Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Izaya, babi na biyu. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya inda Ummi ta ɗan samu sassauci daga laliban da samarin gidan suke yi mata saboda shigar ta makarantar boko. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tun safe sai 12 na rana, daga nan kuma ta kwanta ta yi ta bacci. Wasu lokutan yaran gidan da 'yan sa'anninta su zo su tafi da ita makarantar allo. Duk da wasu lokutan da kuka take ba ta so, haka Mariya ke tursasa mata da tafi, saboda shi ilimi dole a tsaya wa yaro ya yi shi, ko da kuwa baya so, musamman ma na addini. Duk da hakan wasu lokutan bata tsira ba. Baya hana a zo har sashin sa ɗauke ta idan Mariya za ta hana iya ta yi ta masifa. Yau Mariya ta yi yamma wurin girki, tana ta aiki a tsakar gida. Iya tana zaune akan kujera 'yar tsugunnu, ta kasa ta tsare. Sai waƙe-waƙen da take yi na mutanen da, waƙoƙin ɗebe wasu kamar na batsa, wasu kamar habaici. Wata mata ce ta yi sallama suka amsa baki ɗaya. Matar ta gaida Iya. Iya ta amsa cikin sakin fuska har da yi wa ɗan matar wasa. Mariya ta ce, "Mai koko, ke ce da yamman nan? Bari na baki abin zama." Mai koko ta ce, "Wallahi kuwa haja na kawo miki." Mariya ta shimfiɗa mata tabarma ta ce, "Haja kuma? To Allah ya sa ba ta fi ƙarfin talaka irin mu ba." Mai koko ta kwance kaya. Kayan yar da sarƙa ne da mayafai, a taƙaice dai kayan koli ne. Mariya ta yi ta ɗaɗɗagawa, kayan sun yi mata kyau sosai. Ta san idan ta ɗauka baban Ummi ba zai ce komai ba, amma ba ta son takura shi. Don haka ta ce, "Mai koko, muna da ɗan kunne. Maɗaurin gashi na so saya wa Ummi, sai dai wannan sun yi ƙanana, ba zai riƙe gashinta ba. Sai dai idan muna buƙata zan yi miki magana da yardar Allah." Iya ta ce, "Ke ma dai mai koko, ke da kike neman arziki, ina ke ina kawo wannan kaya? Ba su da komai sai tsiya da babu. Ki kai sashen Sagir ko gidan Iliya. Wannan ai da kin taɓa su babu. Na ga alama kam ban taɓa kawo kaya Mariya ta saya ba. Kullum sai aikin idan tana buƙata ta yi aiko ta saya. Ke ma tun da aka yi ɗaya biyu ai ba kya bari a yi uku ba. Da dai hidimar ‘yarta ce nan tafi kauri, ta kanainayi mini ɗa ta hana shi arziki." Tuni Mariya ta tashi ta koma kan aikinta. Mai koko ta ɗaure kayanta ta ce, "Ai kuwa iya ki dage da nema masa magani. ‘Yan uwansa duk suna da rufin asiri ban da shi. Sai an jima. Yauwa, ki gaida gida." Bata sake bi ta kansa ba, kamar kullum yau da wuri Ummi ta yi bacci. Bayan Mariya ta kammala girki ta ɗebi gawayi ta goge wa Ummi uniform ɗinta. Ta gama komai tana jiran dawowar baban Ummi. Kamar mai kiran kurma iya ta kwala mata kira. Ta fito da sauri a ɗan razana ta ce, "Iya, gani. Maza yafo mayafinki, yaron wurin Ilyas ne ƙaramin ya haɗiyi ƙaya. Ku ɗauki yaron ki raka Sa'adatu ku je gidan sarkin su ya bashi magani. Sarkin su yana ba da maganin." Ɗan Mariya ta yi so take ta huta, tun safe take aiki a gidan kamar jaka. Yanzu kuma iya ta tsiro da wani abu. Ba yadda ta iya ta ce, "To bari na goya Ummi don ta yi bacci. Wai ke wace irin mace ce, har yaron ya mutu baki gama goyon wannan buhun simintin yarinyar ba? Banda rashin kara aiki ya kamata ki goya mata yaron. Dan Allah ki hanzarta ku tafi, ina nan me zai samu ummin, hanzarta maza." Haka nan Mariya ta ci gabanta yana faɗuwa kamar wani abu zai faru idan ta tafi. Ga iya sai ɗaga mata murya take akan ta yi sauri. "Iya, zan iya goya ummin sai in ɗauki yaron a hannu. Wai Mariya, me yasa baki da kunya? Ina faɗa kina faɗa. Salon ki je ki kayar da yaron. Ga wannan uwar ƴar taki kaya guda, a haka zaki ɗauki yaron? Ba za ki hanzarta ba? Ko dan ba ɗanki ba ne? Ko da yake ina mai ɗaya ɗaya ya san ciwon ɗa dama." Ta ce, "To ko in kawo ta ɗakin ki sai in kwantar da ita, idan na dawo na ɗauke ta." "A'a, ba za ki kawo mini ita ta yi mini fitsari ba. Wannan sangamemiyar yarinyar duwawunta ba shi da saiti. Uban me zai same ta a ɗakin ki? Wuce ku tafi." Jiki ya sanye Mariya ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta tana ta kallon Ummi. Tana fatan Allah ya sa babanta ya shigo da wuri. Ta fito tsakar gida, wasu daga cikin jikokin iya suka shigo. Shigowarsu bai sanya iya yin shiru ba. Ta ci gaba da yi wa Mariya masifa. Duk mutanen da ke cikin gidan iya ta rasa wanda za ta saka ya riƙe sai ita. Saboda dai kar ta huta kuma kar ta zauna lafiya. Suna tafa hanya tana goye da yara, sai kakari yake yi saboda yadda ƙayar take sukansa. Ga gidan sarkin su da nisa sosai, haka suke tafe da fitila. Sai dai zuciyarta sai harbawa take yi da sauri. Hankalinta ya ƙi kwanciya, ji take tamkar ta juya da gudu ta koma wurin ‘yarta.
Sai wajen 9:30 suka dawo gudu gudu sauri sauri ta nufi sashen su. Bata bi ta kan Iya ba, ta nufi ɗakinta. Sai da ta kai za ta shiga ɗakin, shi kuma ya fito da sauri. Jikinsa yana tsuma. "Me kake yi mini a ɗaki yanzu? Me kai?" Shiru yayi yana tsuma tare da kallonta ta hasken farin wata. "Me kai mini a ɗaki yanzu? Me ya kai ka ɗaki na?" Ta yi magana cikin ƙaraji. Iya ta ce, "Wai lafiya kuwa? Kun dawo kenan, ya jikin yaron?" Hankali shi ta yi daga gabanta ta shiga ɗakin da sauri tana kiran sunan Ummi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya, Iya, zo ki ga, Iya, zo da sauri." Da sauri Iya ta taho da gudu tana cewa, "Wai meye ne?" Ta shiga ɗakin ta tarar da Ummi a kwance tana ta numfarfashi. Jikinta sai rawa yake yi. An tura mata hularta a bakinta, ga wandonta a yashi a gefe, gabanta duk jini. Iya ta dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace masifa ce wannan? Me yaron nan ya zama? Kar da yake ce mini yaron nan ne." Cikin kuka Mariya ta cire Ummi abin bakinta ta rungume ta. Cikin ɗaga murya ta ce, "Haba Iya, da idon ki fa kin gani, kina gani fa. Waye ya fita daga ɗakin nan idan ba shi ba? Na shiga uku, na lalace, an cuce ni, an cuci ƴata. Dalla ki rufe wa mutane baki, idan kuma kururuwar zaki ci gaba ki tona kanki asiri shikenan. Idan ba wata kaddara ta Allah ba, waye ma zai aure ta? Balle a san me ya faru da ita." Sororo ta bi Iya da kallo, wanda hakan yayi daidai da sallamar baban Ummi. Iya ce ta iya amsawa, ya shigo ya samu su Mariya rungume tana kuka. "Maman Ummi, Iya, me ya faru ne? Ummi ce babu lafiya?" Mariya ta ɗaga masa kafar Ummi. Tana kuka ta sanar masa da abin da ya faru. Salati ya saka ya durƙushe a wurin. Iya ta ce, "Da yake ɗorarwa ke kin tabbatar shi ɗin ne? Sai ki jira ni in bincika in tabbatar ai." Ta tashi ta fito daga ɗaki. "Mariya, kina mai garin yaya, ya aka yi haka ta faru?" Cikin kuka Mariya ta ce, "Wallahi Iya ce, baban Ummi. Iya ce, na shiga uku, an lalata mini rayuwar ƴata. Ina zan saka kaina?" Iya ce ta dawo riƙe da hannunsa zuwa cikin ɗakin, ta kalle shi ta ce, "Uban waye yayi wannan aiki? Me ka yi mata? Ba sallama ka yi mini ka ce za ka tafi shagon ku ba?" Jiki ya sanya ce, "Wallahi Iya, tsautsayi ne." A fusace Balarabe ya tashi ya shaƙe shi ya ce, "Tsautsayinka ka sauke shi a ko'ina. Sai kan ƴata? Za ka cika shi ko sai na ɗauke ka da mari? Ba ɗaya yake a wurinka ba kai ma? Idan ɗanka ne ya aikata hakan, tona masa asiri za ka yi? Ko idan ka tayar da maganar wani abin hakan zai amfanar? Aikin gama ya riga ya gama. Kuma bari ka ji in gaya maka, wallahi tallahi muddin ku daga maganan nan wani ya ji ta bayan mu ɗin nan, Allah ya isa ban yafe ba. Kowaye sai na tsine masa. Ita daudar gora ai ciki ka sha ta. Idan ba ku rufa musu asiri ba, waye zai rufa musu? Ko salon zumunci ya lalace. Ƙuruciya ce da ƙaddara da bai wuce kan kowa ba." Da wani irin mugun sauri zuciyar Mariya ke yi. Ƙuruciya ga yaron da har ya sanya toshe mata baki da tsumma, ya keta mata haddi, shi ake kira da ƙuruciya. Jiki ya sanya Balarabe ya ce, "Shi kenan Iya, duk ba za a yi haka ba, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. An ban maganar da yardar Allah." Ta kalli saurayin yaron ta ce, "Kai kuma wuce ka bani wuri. Wallahi ka sake aikata makamancin haka, da kaina zan ci ubanka na hukunta ka. Wuce ka bar ɗakin nan." Ya fice sumi sumi ya ci bulus. Ke kuma ki daina wannan kukan, ki tashi ki dafa ruwa ki saka ta a ciki. Ki yi haƙuri ko ki ci gaba da kuka baƙin ciki ya kashe ki. Daga haka ta juya ta fice. Tana fita Mariya ta kuma rushewa da kuka ta ce, "Yanzu shi kenan baban Ummi, yaron nan ya ci bilis kenan. An lalata mini rayuwar ya. Har Iya na cewa wai babu lallai wani ya aure ta, wani irin abu ne wannan?" Zuciyarsa fal takaici da ɓacin rai, saboda kar ya sake karyawa Mariya gwiwa ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri Mariya, ki kwantar da hankalinki. Kin ga Iya uwata ce, ba yadda na iya. Dan Allah ki yi haƙuri ki taya ni mata biyayya mu ɓoye sirrin nan. Ko dan mutuncin Ummi, kar abin ya yi mata yawa. Dan Allah ki yi haƙuri Mariya." Tashi ta yi ta kwantar da Ummi ta fita tsakar gida. Babanta ya rungume ta, jikinta ya ɗau zafi. Tana jin yadda hawayensa ke ɗiga a hannunta. "Ummi na, sannu kin ji? Me yake miki ciwo?" Ta yi shiru ba ta yi magana ba, sai shashshekar kuka Mariya ta karuwa a baho. Ta fuske Ummi daga hannun Balarabe. Ta saka ta a cikin ruwan ɗumin, sai a lokacin Ummi ta zabura ta fashe da kuka ta ce, "Mama, zafi." Tana kuka Ummi na kuka, ta yi mata wanka ta saka mata kaya. Ta nemi wuri ta kwanta ta share Balarabe. Kwana suka yi Ummi na koke-koke, ko barci ya ɗan ɗauke ta sai ta zabura tana turza ƙafarta. Tana ihu. Haka Mariya ta kwana kuka, da Balarabe ya kai hannu zai taɓa Ummi sai ta ɗauke ‘yarta. Ta juya masa baya. Wayewar garin Allah Mariya ta saba zuwa ta gaida Iya, amma a ranar ta ƙi kula kowa, ta ɗora girkin gidan.
Yara masu tafiya makaranta duk sashen da suke zuwa karɓar kunun safe su sha su tafi makaranta. Ranar shiru bata ɗaura ba, kowa ya zo sai ya koma. Balarabe ya dinga rara gefe, ya rasa me zai ce wa Mariya. Ya san ƙarshen cuta an cutar da ita. Ba ma ita kaɗai ba, har da shi. Sai dai ba yadda ya iya. Sawun gwiwa ya take na raƙumi. Iya mahaifiyarsa ce, ba yadda ya iya, dole ya bi umarninta. Ya yi shirinsa zai tafi kasuwa, jiki a sanye ce, "Mariya, ko asibiti za mu kai ta? Na ga kamar da zazzaɓi da kwana." Don Allah ka ƙyale ni da abin da ya dame ni. Ka ƙyale ni Bashir, ka ƙyale mini ƴata. Duk muninta daga jikina ta fito, ni na damu da ita. Tunda a gurin kai da mahaifiyarka ba ya bace. Tunda babansa yana da kuɗi, dole ta ce dauɗa gora ciki ka sha ta. Na yi imani da Allah, da ɗanka ne ya yi laifin nan kowa sai ya ji. Ta yi magana cikin matsanancin kuka. Lallai Mariya ta kai ƙarshe a ɗaukar zafi. Ki yi haƙuri Mariya, ke kin san ina ƙaunar ƴata. Ba yadda na iya ni. Wallahi Mariya, baki fi ni shiga damuwa da tashin hankali ba. Ki yi haƙuri don Allah. Bata kuma kula shi ba, ta ci gaba da shafa kan Ummi da ta ɗan samu bacci tana zubar da hawaye. Da san ransa ne ya wuni tare da su ya ci gaba da rarrashinta, amma ya san idan ya ƙi fita wani tashin hankalin za su fuskanta daga iya. Gaba ɗaya girkin mata ƙi, Ummi kawai ta sama abin da za ta ci. Da ta tuna a yadda ta tarar da Ummi sai ta sake fashewa da kuka. Iya na son yin tijara, amma tana tsoron kar abin da ya faru ya tono. Dan sun haɗu da Mariya a tsakar gida, ta hango tsantsar rashin mutunci da tashin hankali a idon Mariya, wanda ba ta taɓa gani ba. Don haka ta ƙudurce akan Balarabe za ta juye. Haka kuwa aka yi, ana idar da sallar magariba ya dawo ya je gaishe ta. Ta dura masa bala'i tamkar ba ita ta haife shi ba. Tare da jaddada masa muddin ko shi ko matarsa suka bari zancen nan ya fito, sai ta tsine masa kuma babu ita babu shi. Ya yi ta bata haƙuri sannan ya nufi ɗakin sa, ya tarar da Mariya tana goye da Ummi kamar jaririya. Tana jijjiga ta ta yi bacci. Sallamarsa kawai ta iya amsa, daga haka bata sake kula shi ba. Ya jikin Umma? Ba sauƙi, ta faɗa kai tsaye. Ta je ta kwantar da Ummi akan katifar da take ƙasa. Ta koma falo kan kujerar da ke ɗakin ta zauna. Da yake ɗakin babba ne sosai, suka raba shi biyu da labule. Ya zama kamar ciki da falo. Ba sauƙi fa kika ce maman Ummi. Ina sauƙin yake Bashir? An yi wa ‘yata rauni na har abada. Waye zai auri Ummi ya riƙe ta da amana? Alhalin an binne gaskiyar abin da ya same ta tun a lokacin da ya faru. Dan gata ya ci bilis. Ko da yake dama an ce ba za ta auri ba saboda muninta, da wanne Ummi za ta je? Wallahi ɗaukar ‘yata zan yi na bar gidan nan, garinmu zan koma. Ko kare Allah ya bani ina so, balle ɗan adam. Ta ƙarasa tana shishshekar kuka. Ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita ya riƙe hannunta don idonsa ya tara hawaye ya ce, "Haba maman Ummi, ya zan yi? Iya uwata ce, dole ne yi mata biyayya. Idan kika tafi da Ummi kuka bar ni, in zauna da wa? Ina son ku wallahi, dan Allah kar ki yi mini haka. Ummi kuma ba abin da zai hana ta auruwa insha Allah. Dan Allah kar ki tafi ki bar ni." Kallonsa ta yi har cikin zuciyarsa yake magana. Wani irin tausayinsa ya kama ta, har ga Allah yana iya ƙoƙarinsa a kansu. Mahaifiyarsa ce ta hana su zama cikin kwanciyar hankali. Ta kwanta a jikinsa tana kuka, rarrashin ta ya dinga yi yana yi mata magiyar ta taya shi ya yi wa iya biyayya. Ya san ba za su taɓe ba, kuma rayuwar Ummi ba za ta wulaƙanta ba. Abinka da mata da miji, haka ya lallaɓa ta ta janye batun yin yajin, har ya fara ƙoƙarin shiga wani abu daban. Iya ce ta faɗo ɗakin tana faɗin, "Wai Balarabe, baka ji ana kiran sallah ba ne? Ka shige ka ƙuli ɗaka da ƴa mace." A razana Mariya ta yi gefe tana kare jikinta. Ya iya, yanzu zan tafi masallacin ma, dama dama yanzu ake kira sallah. Yanayin da suke ciki bai sanya iya ja da baya ba, musamman yadda suka rikice tamkar marasa gaskiya. Ina jin duk abin da kuke faɗa ai. Idan ta tafi ta barka ka yi yaya, tunda ta fi ni auren ka, kar Allah ya sa ta zauna ɗin mana. Ta ƙara gaba, wataƙila dama ita ce ƙashin tsiyarka, inda ta kore maka ƙofofin arzikinka. Har ni zan gindaya umarni ka zo kana lallaɓa ta? Ki tafin mana, waye ya riƙe ki? Ke idan 'yar mutunci ne ina uwar har sai ya nemi shawarar ki sannan zai bi umarni na? To idan ban isa da ke ba, ni na isa da ɗana. Don haka ki san abin da yake yi miki ciwo. Idan ƙabilar ku kun saba asiri ku mallake mazaje, to ni na yi wa kaina da ‘ya'yana da faɗi, asirin ku bai isa ya kama ni ba. Ba yau iya ta saba yi musu laɓa ba, don haka yanzu ma Mariya ba ta yi mamaki ba. Don idan da sabo ta saba. Iya ta sake jaddada musu duk wanda ya fasa abin da ta ce a rufe ba ta yafe ba. Baban Ummi ne ta ba ta haƙuri, Mariya kuwa ta haɗe rai. Wani abu mai ɗacin gaske na kaiwa da komowa a ƙirjinta. Ji take kamar ta tashi ta ɗora wa iya ashir. Shi ake kira da gamari ga tsinka jaka. Gaba ɗaya tsohuwar nan ba ta da imani, ba ta da mutunci.
Abu ɗaya take girmama a rayuwarta shine kuɗi. Bayan sun samu ta fita, ya leƙa ya tabbatar ta tafi. Sannan ya dawo ya ci gaba da rarrashin Mariya ganin ya shiga tsaka mai wuya. Ya sanya Mariya ce mata, ka kwantar da hankalinka baban Ummi. Ba wanda zai ji maganan nan, ina fatan Allah ya yi wa Ummi sakayya, ba wanda zan bari ya sani. Ya ce yauwa, Allah ya miki albarka, insha Allah zan san abin yi. Zan yi ƙoƙarin neman fili a garin nan na gina mana ko ɗaki ɗaya ne da makewayi. Mu koma can ko ki ma kya samu sassauci. Kallonsa kawai take yi cike da tausayawa, don kuwa ta san tun da iya ta gama raina masa wayo ba shi da abin duniya. Ba za ta taɓa barinsa ya bar gidan ba ko don kar ta huta. A zahiri kuma ta ce to Allah ya yi sari, ya amsa da amin, sannan ya tashi ya fita. Jujjuyar lokaci ya sanya abubuwa ci gaba da gudana, wasu da daɗi wasu marasa daɗi. Sai dai lokaci ya wuce ba tare da ɗaci da raɗin abin da ya faru da Ummi ya bar zukatan iyayenta ba. Kuma babu kunya wanda ya yi laifin ya ci gaba da sabgoginsa hankali kwance. Mariya ta ƙara tsananta kula da jan Ummi a jiki. Babanta ya kai ta makaranta, ita kuma ta je ta ɗauko ta. Ta daina barin kowa ya raɓi Ummi. Mariya na zaune na ƙoƙarin koya wa Ummi assignment a tsakar gida. Kasancewar tana aji na uku ne a sakandare. Aka yi mata aure. Ta iya karatu da rubutu. Yana zaune suna hira da babarsu Magaji da Idris. Ummi ta ki mayar da hankali akan karatun da Mariya take koya mata. Sai soshe-soshe take tana ɓata fuska. Mama na, wai ba za ki mayar da hankali ba, so kike yi anti ta zane ki? Mami, ni ba na son makaranta. Ta yi maganar hawaye na taruwa a idonta. Cikin damuwa haɗi da kula da ce saboda mi Ummi na? Cike da ƙuruciya Ummi ta ce tsokana ta ake yi mama, dan Allah ki mayar da ni fara kuma ki rage min ƙibata. Mariya ta ɗan yi shiru sannan ta ce Ummi na, ke fa kyakkyawar yarinya ce. Aikin san sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nake yi miki tarihi ko? Ummi ta jinjina kai ta ce eh, ina son tarihi. Yawa Ummi na, mai kiran sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Bilal radiyallahu anhu. Baki ne kuma Annabi bai taɓa kyamarsa ba, haka sahabbai ma. Ummi ta yi shiru ta ce to amma mama kin ce in dinga son Annabi. To masu tsokana ta ba sa son Annabi ko? Shiru Mariya ta yi tana tunanin wani bayani za ta yi wa Ummi, don duk da rashin sakewarta da Ummi idan tana tare da mamanta akwai surutu. Iya ta ce kin ga kar ki saka wa yarinya wani tunani daban. Ki gaya mata gaskiya kawai, mummuna ce. Ki so ko ki ƙi. Babar su Magaji ta kwashe da dariya ta ce iya, wannan jika ta ki ai tun yanzu ya kamata a fara nema mata maganin farin jini. Dan za a yi gwagwarmaya kan a samu mai so. Dan ina jin Alhassan ranar yana cewa da zai sami igiya da ya zarga wa Ummi. Ya tafi tashe da ita a matsayin ɗan biri. Ta yi maganar tana babbaka dariya ita da iya, ba tare da tunanin ya Mariya za ta ji a zuciyarta ba ko ita yarinya. Ummi ta yi ƙuri tana kallon su, duk da yarinya ce ta san cin mutunci. Mariya ta ce biri kuma, Ummin za a yi wa wasan biri da ita? Kuma kike dariya, shikenan ba komai. Ta yi magana cikin ƙunar rai ta kama hannun Ummi suka tafi ɗaki. Mama, da gaske ni biri ce? M for monkey na bayan littafi na. Mariya ta goge hawaye ta ce Ummi na, ke mutunci mai kyau sosai da sosai. Kar ki sake haɗa kanki da biri, kin ji ko? Kina da kyau sosai. Kalli gashin ki fa, duk garin nan kin ga mai irin gashin ki? Ummi ta girgiza kai alamar a'a. Yauwa Ummi, idon ki ma mai kyau ne, ina son idon ki. Duk garin nan babu mai idon ki. Ummi ta daba idon ta ce sai akuya ko? Akuya kuma? Eh, malamar mu ce ta faɗa, ta ce ni da akuya irin idon mu ɗaya. Ai sunan ido da turanci in ji anti. Mariya ta yi shiru tana kallon Ummi, yarinyar na cikin taskun ƙalubale daban-daban. Har akai ga malamarta na makaranta ma ta kamanta ta da akuya. Iya kuwa ta ci gaba da hurawa Balarabe wuta, da shi da Mariya cin kashin yau daban na gobe daban, har 'yan uwanta ma. Ware shi suke a wasu abubuwan saboda ba shi da kuɗi. Haka zalika Mariya ta ci gaba da yi wa iyalan gidan bauta. Idan an jima su yi mata rashin mutunci ko a ci zarafin 'yarta a gabanta, kusan kullum sai Ummi ta ce ba ta son makaranta, don kuwa abin da Mariya ta fuskanta ba iya ɗaliban ke tsokanar ta ba, har da malaman a ciki. Don idan Ummi ta zo da aikin gida ta yi a gida, sai ta ce ba za ta nuna wa malamar su ba. Idan ta tambaye ta dalili sai ta ce malamar mu cewa take yi in fito gaban allo a tafawa 'yar baƙa sare daddawa, a yi mini dariya, ni kuma in yi ta kuka sosai, bana son ana tsokana ta. Ba ƙaramin ɓaci ran Mariya yi ba, don haka da kanta ta je makarantar ta roƙi headmaster akan ya taimaka ya tsawatar akan abin da ake yi wa yarinya. Kar son karatun ya fita daga kanta gaba ɗaya. Ya yi mata alƙawarin yin hakan, sai dai bata canja zani ba.
Ummi tana kaiwa tana komowa a tsakiyar ɗakinsa da safe, kasancewar yau ba makaranta, sai fama take da uban gashinta ta ki tsayawa a gyara. Mariya sai fama take da ita. Ta nemi wuri ta zauna. Ta kalli babanta da yake cin abinci ta ce, "Baba, ka fi mama loma." Ta yi maganar tana dariya. "Eh mana, baki ga na fi ta girma ba?" Ummi ta yi dariya ta ce, "To ni kuma gaba ɗaya 'yan gidan nan na fi su loma." Mariya ta ce, "Ke ɗin sai ka ce abinci kike ci. Mama, na fi duk 'yan yara girma fa." Babanta ya ce, "Kin fi su lafiya ne kuma kin fi su kyau, shalilina." Ta kama kumatun da ta ce, "Iya ta ce ba ni da kyau ai." To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.